أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, wadda kuma ya sake yassare mana wannan ini mai albarka a wannan farfajiya mai albarka. Yadda muka haɗu haka, Allah ya haɗa mu gidan aljanna. Abinda za mu tattauna shine ba da gudumawa wa addini, shine abinda yanzu na ji sakatare yake magana a kai. Mun yi magana akan musulunci da ni'imar da take tattare da musulunci. Jiya malam ya gabatar mana darasi akan imani da kuma dukkan matakai na imani da arziki da Allah zai ma bawa na imani. Shi hidima wa addini ko taimaka wa addini, taimaka ma addini taimaka wa Allah ne. Yana daga cikin mafi tsadar abinda kuma Allah zai maka arzikinsa a matsayinka na musulmi wadda ka yi imani, shine ya sa ka ya baka daman aiki domin ci gaban addinin musulunci. Shi musulunci addini ne na Allah. Allah ya ce, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi, addinin Allah. Inna ad-dina inda Allahi al-islam. Addini ɗai agun Allah shine musulunci. Addinin na Allah ne. Cewa kawai addinin na Allah ne, a ce kana hidima wa addinin kaɗai ya ishe ka abun alfahari. Addini ne addinin Allah. Wato duk lokacin da ka ji wani abu da yake alaƙa da Allah kuma kaga an baka dama ka yi alaƙa da wannan abun, wallahi sutura kawai Allah yake so ya maka. Duk abun da ka ji yana alaƙa da Allah, an kira Allah, an kira sunan Allah akan abun, sannan kai kuma aka baka dama ka yi alaƙa da abun, to ba da ka yi asara ba duniya da lahira. Domin ba a taɓa wadda ya bi Allah ya yi hidima wa Allah, ya yi hidima wa addinin Allah kuma ya lalace. Saboda haka abu na farko, 'yan uwa, addinin musulunci addini ne na Allah. Addini ne na Allah. Yadda rayuwarka take bukatanka, take bukatar Kazar-kazar ɗinka, ƙarfinka, lafiyarka, dukiyarka, haka addini yake bukatan waɗannan abubuwa a wajenka. Yadda 'ya'yanka suke bukatar ka, suke bukatar tunaninka, lafiyarka, dukiyarka, dukkan wata baiwa da Allah ya maka, haka addini yake bukatan waɗannan ababa a gare ka. Allah ya yi kira a cikin Alƙur'ani game da hidima wa addininsa. Tunda mun ce addininsa, kaga kenan wani abu ne da yake so ya ga kai me da ka yi a ɓangaren addininsa. Idan ka tsayi da sallah, wannan ka yi wa kanka ne. In ka kiyaye azumi, ka yi wa kanka ne. In kana ƙiyamun laili, ka yi wa kanka ne. Amma dai ka sani, shi addini ai ba a Cote d'Ivoire aka saukar da shi ba. Yaya aka yi ya zo inda kake? Kana jin anan aka yi wahayinsa? Kai kuma me kai ya ƙara gaba, ya matsa daga inda kake, ko kuma tun da ya iso inda kake an gama aikin kenan? Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu kunu ansarallahi. Ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, Allah ya ce ku zam masu taimakon Allah. To duk inda ka ji an ce a taimaki Allah, ma'ana a taimaki addinin Allah. Shi Allah in ka yi wa addininsa ka mishi ne, in ka yi wa addinin shi ka mishi ne, domin abun da yake da shi a tsakaninmu shine addini. Abun da yake da shi a tsakaninmu shine addini. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kunu ansarallahi, ku kasance mataimaka Allah, ma'ana mataimaka addinin Allah. Kama kala Isa ibn Maryama lil hawariyin. Allah yake kamar yadda Annabi Isa alaihi salatu wassalam ɗanna na Maryama yace lil hawariyina, ga almajiransa makusantansa hawariyawa, man ansari ilallah, ya ce wa zai taimake ni zuwa ga Allah, ma'ana wa zai taimake ni wajen yada addinin Allah. Man ansari ilallah, wa zai taimake ni wajen hidima wa addinin Allah. Qala al-hawariyuna nahnu ansarullah. Hawariyawa suka ce mu ne mataimaka Allah, ma'ana mu ne mataimaka addinin Allah, za mu taimaka mu yi hidima wa addinin Allah. Yadda hawariyawa suka amsa suka ce za mu taimaka wa addinin Allah, za mu tafi kafaɗa da kafaɗa da kai wajen yada addinin Allah. Allah mu ma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kunu ansarallah, kuma ku zam masu taimaka ma addinin Allah. Jama'a muna fahimta? Hidimar bautar ka ga Allah daban, hidimar aiki wa addini daban. Ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ai inda dukkan waɗanda suka gabace ka su ma kowa da ya fahimci addinin zama ya yi a gida yana sallah, yana azumi, yana ƙiyamun laili, ai da addinin ba zai zo garin ku ba. Da addinin ba zai zo garin ku ba. Allah sai ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kunu ansarallahi, ku zan mataimaka Allah, ma'ana ku zan masu taimakon addinin Allah. Kama kala Isa ibn Maryama, Kamar yadda Annabi Isa alaihi salatu wasalam ɗan na Maryama ya ce lil hawariyin, ga hawariyawa, man ansari ilallah, ya shelanta a cikinsu ya ce, wa zai taimake ni wajen hidima wa addinin Allah? Kana hawariyun, hawariyawa suka ce, nahnu ansarullah, mu ɗin nan za mu taimaka ma Allah, ma'ana za mu taimaki addinin Allah. Allah ya ce, to kuma waɗanda suka yi imani da Allah, Allah ya ce ku zo ku yi wa addini hidima. Wannan hidima wa addini, Allah sai ya lamunce waɗansu abubuwa ga duk wanda ya shiga hidimar addini, yaɗa addini, tabbatuwar addini. Allah ya ce, in tansurullaha yansurkum. Allah ya ce in kun taimaki Allah, ma'ana in kun taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku. A musulunci babu wani abu da musulmi yake da shi na garanti Allah zai zama gatansa ya shiga sha'aninsa kamar hidima wa addini. Ba a taɓa ba wanda ya yi hidima wa addini kuma ya faɗi. Ba a taɓa ba. In tansurullaha, Allah ya ce in kun taimaki addinin Allah, yansurkum, Allah zai taimake ku, wa yuthabbit aqdamakum, Allah zai tabbatar da digadiganku yadda ko makiyinku ya zo ya bankaɗe ku ba da ku faɗi ba, ba da a koma da baya ba, kuma ba da a faɗi ba. A kan me Allah ya wannan alkawari? Ya ce in kun taimaki addinin Allah. A suratul hajji rantsuwa yayi, ya ce wala yansurannallahu man yansuruhu. Allah ya ce wallahi Allah zai taimaki wanda ya taimaki addini. Allah zai zo ya saba wannan alkawarin ne? Da kansa ya ce wa man Aufa bi ahadihi min Allah. Allah ya ce wa ya fi cika alkawari? Wa man Aufa bi ahdihi min Allah. Allah ya ce wa yafi Allah cika alkawari? Allah ya ce wala yansuranna Allahu man yansuruhu. Wallahi Allah zai taimaki wadda ya taimaki wannan addinin. Yadda na gaya muku, Allah ya ce in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ka je ka bi tarihin rayuwa yanzu, duk waɗannan harkoki da ake na addini, da ka samu akwai waɗanda suke tsaye wajen hidimar addini. Ko shekara 100 ne in kana da tarihi, wallahi ba a taɓa samu wanda ya hidima wa addini ya zo ya walakanta. Allah ya lamunce mishi. Shiga hidimar addini shiga hidimar Allah ne. Allah kuma ya fi ƙarfin ka shiga hidimarsa shi kuma ya yada ka. Man kutila duna malihi fa huwa shahid. Annabi ya ce wadda aka kashe shi akan dukiyarsa ta hanyar zalunci yayi shahada. Man kutila duna ahlihi, wadda aka kashe shi don kare iyalansa, fa huwa shahidun, yayi shahidi. Man kutila duna dinihi fa huwa shahidun, wadda aka kashe shi don kare addini yayi shahada. Wani malami ya ce akan kuɗin kama aka kashe ka, Allah ya ma alfarmar shahada, balle akan addininsa. Akan iyalinka ma aka kashe ka ya maka wannan alfarmar, balle akan addininsa. Saboda haka Allah sai ya lamunce waɗansu abubuwa na zama gata, shiga al'amari, tsayuwa ma duk wadda ya taimaki addininsa. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Allah ya ce wallahi Allah zai taimaki wanda ya taimake shi. Jama'a, wannan fa taimakon Allah shine hidima wa addininsa. Ka taimaka ma addininsa. Yanzu aka ce wani bawan Allah ya ɗauki nauyin kujerun da za a zauna a ji wa'azi, wallahi ya kyautata wa kansa. Shi zai mori wannan abun da ya yi, Allah kuma ba zai bari ya tafi a banza ba. Wannan kira da Allah ya yi, Ya ku waɗanda suka yi imani, ku zama masu taimakon addinin Allah kamar yadda Annabi Isa ɗan Nana Maryama alaihi salatu wassalam ya kira hawariyawa cewa wa zai taimake ni wajen yada addinin Allah, hidima wa addinin Allah? Hawariyawa suka amsa. Haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka amsa. Su ma suka ce za mu taimaki addinin Allah. Da su aka yi wannan hidima. Da Allah ya zo yana bayani game da yadda za a kasa a kashe dukiyar fai'u ta Banu Nadir, Allah sai ya ce, lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, sai ya ce wa yansuruna Allah wa rasula. Allah ya ce a dukiyar a tallafa, a taimaka wa fakirai waɗanda ba su da shi daga cikin muhajirai. Allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, waɗanda aka fidda su daga cikin gidajensu da dukiyarsu. Lokacin da Makka ta yi zafi, abubuwa suka yi tsanani, Allah sai ya yi izini a yi hijira. Yau musulunci zai yi ƙaura, musulunci zai yi ƙaura. Mai gona sai ya haƙura da gonan, ya ce zai bi musulunci. Mai gida ya haƙura da gidan, wani da shagonsa, wani da gonarsa, wani da dukiyarsa, suka ce za su yi rakiya wa musulunci. Ukhriju min diyarihim wa amwalihim, an fidda su daga cikin gidajensu da dukiyarsu. Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, Allah ce suna masu neman falalan Allah da yardan Allah. Yanzu in mun yi aiki sai mu nemi yardan Allah a cikin aikin, su kuma nasu Allah ne ya ce yarda na suke nema. Allah ne ya ce yardansa suke nema. Sai ya ce wa yansuruna Allah wa rasula, suna masu taimakawa Allah da manzonsa, ma'ana suna masu taimakawa addinin Allah. Me yasa suka yi rakiya wa addini? Domin tabbatuwar addini, domin hidima wa addini, domin hidima wa addini. Idan ka kalli sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa inda za ka bi ɗaya bayan ɗaya, kowannensu za ka ga irin sadaukarwar da ya yi domin ci gaban addini. Addinin ya ci gaba ya fi bukatuwa a gunsa a kan shi ci gabansa, farin cikinsa, kwanciyar hankalinsa, natsuwansa, ya ga ci gaban addinin da kuma ƙarfin addini. Ya ga ci gaban addinin da kuma ƙarfin addini. A hidimar addini, ‘yan uwa, babu wani abu da za ka yi a musulunci Allah ya ɗaga darajarka, ka samu kusanci a wajen Allah, ka samu alfarma a wajen Allah kamar hidima wa addini. Idan kana so ka samu babban babban dama na alaƙa da Allah, to ya ganka a hidimar addininsa. Duk waɗannan sahabbai da kaji da darajar da suka samu, wallahi sun same ta ne saboda hidimar da suka yi wa musulunci. Inda za ka bi su ɗaya bayan ɗaya sahabban nan, ba wadda in ka ɗaga Ba za ka ga matsayin da ya tsaya na miƙa wuya da sadaukarwa wajen ganin addinin ya kafu ya tabbatu. Waɗansu rayukansu suka bayar fansa akan ci gaban addinin, waɗansu dukiyarsu suka bayar fansa akan ci gaban addinin, waɗansu dukiyarsu suka bayar fansa akan ci gaban addini. Kamar yadda muka faɗa, waɗansu sun sadaukar da gidajensu, sun haƙura da gonakinsu, sun haƙura da shagunansu. Me damuwansu? Addinin ya kafu. Sai ka dubi kai yanzu me kake yi bayan sallah da azumi, wadda addinin nan ga wani aiki da kake yi domin tabbatuwarsa. Duk wata alfarma, kusanci a wajen Allah, daraja a wajen Allah, hanyar da aka fi samun waɗannan agun Allah shine hidima wa addinin Musulunci. Saboda haka ka wanke tunaninka, ka dinga bambance abin da kake yi na ibada makanka da kuma aikin da kake yi domin ka ga wannan addini, wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tabbata. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lokacin da ya shirya fathu Makka a matakin farko, aka zauna, aka tattauna, aka tsara, aka yi close door meeting na yadda za a shiga Makka. Wani daga cikin sahabban sahabin Ibnu Abi Balta, ayoyin farkon Suratul Mumtahana sun sauka akan wannan ƙabiya, sai ya rubuta takarda zuwa ga mutanen Makka. Dalilin rubuta takardansa, ya ce saboda ya samu gindin zama a wajen mutanen Makka. Yace saboda sauran sahabbai kowa da 'yan uwansa, in an fada wa Makka kowa 'yan uwansa za su iya ba da kariya majanibinsa. Yace amma shi ba da kowa. In yayi wannan kamar ya musu gwaninta, to da su ma da su dube shi. Sai ya rubuta takarda ya ba ma wata mata, ya ce ta kai. Tana tafiya sai Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya tada Sayyidina Ali da Zubair da Miqdad, ya ce wannan shiga Makka da za mu yi an ba da satan ansa, an yi likin abun ya fita, amma ku yi sauri ku tare matar ku dawo da takardar. Suka tafi suka je suka tsare. Sayyidina Ali da Zubairu da Miqdad, ko aljani Annabi ce su kwato abu a hannun wallahi da su. Kai kawai aka ce ma Sayyidina Ali ya tare ka, ai ka san ka taru. Suka ce mata ba mu wasiƙar da take wajen ki, ta ce ba wasiƙa. Suka ce ki ba mu ko mu karɓa da kanmu. Sai ta cire ta ba su. Aka zo aka buɗe wasiƙa, sai ga ta takarda ne daga Hatib ibn Abi Balta'a zuwa ga mutanen Makka. Annabi ya ce ma haza ya Hatib, me ya faru? Ya ce ya Rasulallah, la ta'ajal alayya. Ya ce kar kai saurin hukunci. Ya ba da uzurorinsa duka. Annabi ya ce gaskiya ne. Umar ya ce da'ani adribu unukahu ya Rasulallah. Ya ce manzo Allah, barni in cire kansa. Annabi ya ce innahu shahida Badar. Annabi ya ce ai ya je yaƙin Badar. Wa ma yudrika la'alla Allah tala'a ala ahli Badar fa qala i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Yace mishi wa ya sanar da kai, me ya sanar da kai?
Allah ya tsinkayi mutanen Badar wadda suka yi yaƙin Badar. Ana gama yaƙin Badar, duk wadda ya yaƙin Badar Allah ya sallame shi, ya ce i'malu ma shi'tum, ku je ku yi duk abin da kuke so. Annabi ya ce musu, Annabi ya ce mishi ai ya je yaƙin Badar. Jama'a, inda nake so mu je, kun san alfarmarsa wannan yaƙin Badar da ya je ya yi hidima wa addini. Umar na cewa ka bani dama na sare kansa. Sharaf Annabi ya ce innahu shahida Badar, ai ya je Badar. Wa ma yudrika, ya ce Umar, me ya sanar da kai? La'allallaha tala'a ala ahli Badar, Allah ya tsinkayi mutanen Badar ne. Fa qala i'malu ma shi'tum, ya ce ku je ku yi duk abin da kuka ga dama, qad gafartu lakum. Kaga kenan wannan yaƙi da suka yi don kare addini da tabbatuwar addini, tun a ran da aka gama yaƙin Allah gaba ɗaya sallame su. Sayyidina Usman radiyallahu anhu, lokacin da za a tafi Tabuka, dukiya ya ɗauko, ana cewa jaishul usra. A lokacin ana cikin matsatsi da kunci na tafiya Tabuka, ba abin hawa, ba guziri, ba kaza. Ya je ya ɗauko dukiya, ya zo ya ajiye ta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce a ɗauki ɗawainiyan wanda za su tafi. Annabi ya ce ma darra Usman ma amila ba'da yau, ya ce daga yau ba abin da zai cutar da Usmanu bayan wannan aiki da ya yi a wannan rana. Kaga ai ba kiyamun laili ba, dukiyarsa ya ɗauka ya ce ai hidima wa addini. Annabi ya ce ma darra Usmana, ba abin da zai cutar da Usman. Wai gobe ko jifi ya je ya yi laifi, wai kuma Allah ya yi fushi da shi, a ce ya lalace ya zama ɗan wuta ko wani hau ya bi shi. Ma amila ba'da yau, bayan abun da ya aikata yau, Annabi ya ce Usman ya sha kwana. Karka ɗauka yadda ake kururuta Saidina Abubakar radiyallahu anhu ƙiyamun laili da azumi da sauransu ya bisa habbai, wallahi sadaukarwa addini da ya yi shi ya sha gaban kowa. Hidimarsa ma addini ya sa ya sha gabansu. Sayyidina Umar ya ce mun taɓa gasa da Sayyidina Abubakar, duk layin da aka biyo ya ce sai mu ga Sayyidina Abubakar a gabanmu, duk layin da aka biyo sai mu ga Sayyidina Abubakar a gabanmu. Ya ce wata ran Annabi sai ya yi launching na wani aiki da za a yi wa addini da dukiya. Umar ya ce sai aka dace ina da kuɗi a lokaci. Sai ya ce to in ban taɓa shan gaban Abubakar ba, ya ce yau zan sha gabansa. Da ya je gida sai ya raba dukiyarsa gida biyu, sai ya kawo rabi ya ajiye wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dina Abubakar shi bai san me yake yi ba. Annabi ya tambaye shi, ya ce mishi mai kabar mai iyalanka? Ya ce mislahu, kwatankwacin abin da na kawo. Ya ce sai ga Sayidina Abubakar ya ɗebo dukiyar duka ya zo ya ajiye ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce me ka bar mai iyalanka? Ya ce Allah da manzan Allah. Tun daga ranar Sayyidina Umar ya ce na fita harkan wannan dattijo, ya sha gaban mu kawai, ya sha gaban mu. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma nafa'ani malu qab ma nafa'ani malu Abi Bakar. Yace ba wata dukiya da ta taba amfana na irin amfanin da dukiyar Sayyidina Abubakar ta mu. Wannan amfanin fa ba wai abinci ake saya a bashi da nama ya ci ba, a dukiyar an kashe ta ne wajen da'awa da tabbatuwar addinin Musulunci. Babu wani aiki, babu wani aiki da za ka ɗaga wadda ke kusantar da bawa zuwa ga Allah kamar hidima wa addini. Kaga manzannin Allah, Idan ka ga wani a gaba da wani, hidima wa addini. Allah ya ce tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah ya ce kun ga manzanni na ɗin nan, mun fifita sashi akan sashi. Wannan manzo ne, wannan manzo ne, amma matsayin wannan manzon ba ɗaya ba ne da wannan a wajen Allah. Haka annabawan Allah, walaqad faddalna ba'dan nabiyyina ala ba'din wa ataina Dawuda zabura. A cikin manzannin akwai waɗansu guda biyar da ake ce musu ulul azmi minar rusul. Su kuma a cikin manzannin su ne jagaba. A cikin su biyar ɗin, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne mai gida alaihi salatu wassalam. Akwai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Wa in akadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akadna minhum mithaqan ghalisa. Waɗannan su ne ulul azmi minar rusul. Allah ya ce ma Annabi, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli wala tasta'jil lahum. To ka kalli da'awarsu. Ko ta'arifi aka zo, me bambanci tsakanin manzo da annabi? Wasu sai su ce manzo shine wadda aka mai wahayi, aka umurce shi ya isar da saƙon. Annabi shine wadda aka mishi wahayi, aka ce ya bi. To kai kanka a wannan ta'arifi ai ka gane bambancin aikinsu. Waɗansu malamai suka ce a'a, manzo shine wadda aka mai wahayi, aka bashi littafi, aka umurce shi ya yi da'awa, ya kirayi mutane zuwa ga Allah. Shi ma annabi yana da'awa, amma annabin yana jaddada abin da wannan manzo ya gabace shi ne da shi. Dole duk ta'arifin da aka yi sai kaga aikin manzo ya ɗara aikin annabi. Wannan yasa rank da suke da shi ya bambanta. Kowane annabi, kowane manzo da aka aike shi, ana aikansa ne zuwa ga al'ummarsa shi kadai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah sai ya aike shi zuwa ga duniya duka. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nazira. Ashe kaga aikinsa ya ɗara aikin kowane manzo. Ka duba Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da irin dagar da aka yi. Allah da kansa ya ce wa izibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Fa atammahunna bi ma'ana fa addahunna. Allah ya ce Allah ya jarabci Annabi Ibrahim ta kowane gefe. Allah ya ce Annabi Ibrahim ya ci jarrabawa. Kada sai ya ce mishi inni ja'iluka linnasi imama, zan saka ka zama chief imam na mutane. Tun dagar daga gidansu ta fara, daga nan ta tsallake ta fantsama akan tauhidi. Ka duba Suratul An'am, ka duba Suratul Anbiya, ka duba sauran surori irin Shu'ara, har ta dawo da'awa ta yaɗu a ko'ina duka artabu. Ƙarshe, mataki na ƙarshe, aka ce hukuncin Annabi Ibrahim a kashe shi da ransa ta hanyar ƙone shi. Aka zo aka ce yanka ɗansa, duka domin tabbatuwar addini. Ka duba Annabi Musa alaihi salatu wassalam. E ko cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi, sai ya ce rahimallahu Musa faqad udhiya ko qad udhiya bi akthar min hadha fa sabara.
Sai ce Allah ya ji kan Annabi Musa, an cutar da shi sama da wannan cutarwar, ya yi haƙuri. Shine fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Juriya akan da'awa, tun ana yi ba mai sauraro, haka za a yi ta gashi har sai an yada addini. Yayi da Fir'auna da Hamana da Ƙaruna. Kaga duk 'yan iskan duniyar nan, inda za a dawo da Fir'auna da Hamana da Ƙaruna, da sun ishi kowane ɗan iska. Wa'annan uku. Haka Annabi Musa ya buga. Bayan fa an kashe wutar Fir'auna da Hamana da Ƙaruna, aka zo aka sake buɗe sabon fayil na Samiri. Wani ɗan duniya ne. Aka gama, ya zo rikici ya ɓarke tsakaninsa da Banu Isra'ilan da sanadiyarsa Allah ya ƙwace su a hannun Annabi Musa. Haka aka dinga yi. Wannan fa duka domin isar da tabbatuwar addinin Allah ne. Ka duba Annabi Nuhu, yana cikin ulul azmi minar rusul. Shekara 950 yayi na wa'azi zalla. Wa'azin kuma ba wa'azin sati-sati ko ƙarshen wata ba. Yace inni da'autu qaumi laylan wa nahara. Yace da'awa ne ake yin ta dare da rana, dare da rana. Shekara 950, a cikin shekara 1000, shekara 50 ne babu. Wato ka gane ko annabi ne ya samu wannan matsayin, ka bi ka ga hidimar da ya yi wa addini, ya samu wannan kusanci a gun Allah. Shi Allah ba abin da za ka yi yanzu ya rufa maka asiri, ya daga darajarka, ya kusantar da kai zuwa gare shi, wallahi kamar yadda kana hidima wa addininsa. Kamar yadda kana hidima wa addininsa. Yace thumma inni a'lantu lahum wa asarartu lahum israra. Da'awar ana yin ta a fili haka a bayyane, ana yin ta kuma man to man a sirrance. Haka aka yi da'awar. Ka duba Annabi Isa alaihi salatu wasalam, na cikin ulul azmi min rusul. Shi yana da'awan ma a lokacin da yake da'awan, saboda cutarwan Yahudu a lokacin suna jifansa da shi ɗan zina, wa qaulihim ala Maryama buhutanan azima. Allah ya ɗaga Annabi Isa ne lokacin da aka yi attacking ɗinsa za a kashe shi. To wannan aiki ma addini, wannan hidima wa addini, duk wanda yake zaɓaɓɓe a gun Allah, ai mafiya daraja da kusanci a gun Allah su ne annabawa da manzannin Allah. To kaga aikin da su manzannin suka yi ya zama wannan darajar ta zama tabbatacciya a gunsu. To babu wani aiki da kai za ka yi a rayuwa mafi tsada kamar hidima wa addini. Shi yasa waɗannan sahabbai da ake cewa duk abin da za ka yi ba za ka kamo su ba, a kafaɗansu suka yi hidima wa addini, suka kai addinin inda ba ka tsammanin zai je. A kafaɗansu. Shi yasa in ana maganansu sai ka ji Allah yana cewa radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya ce Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah. Duka wannan abun da muka ambata, jama'a, abin da ya ba su hidima wa addini. Kar ka yarda addinin Musulunci a ce hannunka da zuciyabansa, bunƙasarsa, haɓakarsa, babu abin da za ka yi na aiki a Musulunci kamar hidima wa addinin Musulunci. Amma in ka ɗauka duk abin da ya shafi Musulunci kai banda kai, idan tunaninka ne akan Allah ya ga shi Allah me ya samu abinsa. Wani da ka samu kuɗin da zai ɗauka ya kashe na karatun boko ma 'ya'yansa a shekara ɗaya, Tun da yake a duniya bai taɓa kashe wa musulunci wannan kuɗin ba. Kuɗin da zai kashe na karatun boko na 'ya'yansa a shekara ɗaya, in ka dunkule kuɗin duk fi sabilillahi da ya bayar a duniya, bai kai wannan kuɗin ba. Lokacinsa na damuwarsa ne, bayi da lokaci na addininsa. Komai a rayuwa yana da lokacinsa, amma bayi da lokacin addini. Sannan duk wadda kaga Allah ya walakanta shi, ya yi fata-fata da shi, wallahi da ka samu addininsa yake tabawa.
Gaskiya.
Shi Allah bai taba kula wani ba, wai don ka ce ba za ka bi shi ba, sai ce ka je ka yi abin da kake so. Kullun ya amalu ala shakilati, i'malu ma shi'tum. Don ba za ka bi Allah ba, Allah yake da ku haɗu. Inna rabbaka labil mirsad. Amma duk wanda kaga an kama sunansa, irin Fir'auna, irin Abu Lahabi, irin su Karuna, to addinin suka so su taba, to nan kuma Allah bai zai barka ba. Saboda haka in kana so ka shiga matsayi mafi kololo, ka yi hidima wa addini. In kana so ka kaskanta, ka walakanta addini. Saboda haka ‘yan uwa masu albarka, wannan aiki ba aikin wane ne ko aikin wane ba. Kar ka ɗauka hidima wa addini na su wane ne, a'a, addinin na Allah ne. To Allahn kuma kai ma naka ne. Allah da manzonsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, annabin malamai ne kawai? Annabin ustazai ne kawai? Annabin makanikai ne? Annabin kafintoci ne? Annabin teloli ne? Annabin 'yan kasuwa ne? Saboda haka hidimar sunnarsa ba za ka ce su wane ne da su yi banda su wane ba. In ka fahimci haka kuma ka kuskure fahimtar waye manzon Allah. Yadda Allah yake ubangijin malami, haka yake kai ma ubangijin kai. Tunda addinin nashi ne, ba addinin malamai ba ne, addini ne na Allah, kai ma Allahnka ne. Yadda wani zai yi hidima wa addini, kai ma a baiwar da Allah ya maka, ilimi ne, wata baiwa ce, kai ma ka yi amfani da ita wajen hidima wa addininsa. Saboda ka dubi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ya kare addini ne da dukiyarsa, wani ya yi hidima wa addini ne da iliminsa. Da kake ji ake cewa Allah yana gafara wa malami hatta kifayen da suke cikin ruwa. A'a, ba wai don shi malam ba ne, don karantar da addini ne. Wato shi fa Allah, in har za ka ma addinin nan hidima, wallahi da ka yi kima. Wallahi in da ka ma addinin nan hidima, za ka yi kima. Saboda haka sai a ce hatta kifayen da suke cikin ruwa, mala'iku suna girmama malami ko mai neman ilimi, domin duk inda kaga ana hidimar ilimin addini, to addinin ake ma hidima.
Allahu Akbar.
‘Yan uwa masu albarka, babu wani abu da za ka samu daraja ko kusanci ko alfarma a gun Allah a matakin farko kamar ka ma addininsa hidima. Kuma ka duba kanka, ka ga me kake yi don ci gaban wannan addini. Ka ma kanka nasiha, ka ma kanka faɗa tun kana da dama kafin damar ta kwaci. Duk abin da muke faɗan nan, daga ran da ka kwanta dama, to wa'azin ma ya ƙare. So ka yi ƙoƙari ka ga me kake yi, me da ka yi domin hidimta wa addinin Musulunci. Muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwarmu albarka, Allah ya karɓa mana, Allah ya tabbatar da mu akan digadiganmu, Allah kuma ya sanya mu cikin waɗanda za su yi hidima wa addininsa har ƙarshen rayuwarmu. Allah kuma ya karɓa mana.
Fasubhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.